Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Amurka na jagorantar taron ƙarawa juna sani ɓangaren tsaro da jin ƙai a Benin. Ma'aikatar Tsaron Benin da Amurka sun shirya taron ƙarawa juna sani na ƙasa da ƙasa a birnin Kwatano na Jamhuriyar Benin, wanda a ɗaya gefen ya kuma yi duba a kan tsarin mutunta dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Rahotannin daga ƙasar ta Benin na nuni da cewa kusan ƙasashe 30 na Afirka suka tura da wakilcin kwamandojin rundunar soji da masu ba su shawara kan harkokin shari'a. Manufar taron ita ce ƙara wa juna sani a fannin da ya jiɓanci aikin doka daga jami'an tsaro da dai sauransu, da nufin samar da daidaito tsakanin tsarin aikin soja da mutunta ƙa'idojin jin ƙai. Wani bincike na daɗa nuna cewa a yawancin ƙasashen Afirka barazanar na da alaƙa da tsaro. 'Yan ta'adda na amfani da damar da suke da ita wajen azabtar da mutane da suke tsare da su ko suke afkawa a hare-hare da suke kaiwa, wanda ke dagula bin dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa, a cewar babban jami'in Brazil daga ƙasar Congo, Just Indano Mauric. Jami'in ya ƙara da cewa 'yan ta'addar suna cuɗanya da fararen hula. Bambanta su ba abu ba ne mai sauƙi. Dole ne mu bambanta tsakanin jami'an soji da farar hula, wannan shi ne ƙa'ida ta farko, amma kuma tsakanin manufofin soji da farar hula, inji shi. Wannan ita ce ƙa'ida ta farko da aka tsara, kuma dole ne mu san yadda za mu dace da wannan ƙalubale na yaƙi da 'yan ta'adda.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.